A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Litinin 18 ga watan Sha'ban, hijira 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan biyu, shekara ta 2025 miladiya. Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan shine zama na 33, zama na 33. Kuma in ba manta ba, mun kwana a ƙarshen a babi na, wato mun ƙare babin shi wannan, wato adabu qada'il haja. Mun ƙare wannan babin, yau kuma za mu tashi sabon babi, wato babul gusli wa hukumil junubi. Babul ghusli wa hukumil junubi shine sabon babin da za mu tashi. Malam ya ce babul ghusli wa hukumil junubi, babin wanka, masha Allah, da kuma hukuncin mai janaba. Menene alguslu a larabci? Alguslu da yi wa ghaini damma, kamar yadda na karanta na ce alguslu suna ne na yin wanka. Aka ce idan aka nufi ruwa da shi, to shikenan sai a yi masa damma, a ce alguslu. Amma idan masdari ne ko, to ya halatta a faɗi damma, ya halatta a faɗi fataha, a ce algaslu ko alguslu. Wani ƙaulin aka ce masdarin shi ake wa fatha, shi kuma yin wankan shi ake wa damma, sai a ce algaslu masdari kenan, alguslu kuma wankan kenan. Ala ayyi halin, me ake nufi da wanka? Shine amfani da ruwa a gaba ɗayan sassan jiki a bisa fuska keɓantacciya. Shine hukunce-hukunce da suke rataye da wanda janaba ta same shi. Me ake nufi da janaba? Janaba a larabci, in aka ce aljanabatu, ana nufin albu'udu kenan, nisa. Me yasa ake cewa da mutum wato mai janaba? Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce alma'u min alma'i, ruwa ruwa daga ruwa ne. Rawahu Muslim. Ruwa daga ruwa ne. To me ake nufi da ruwa daga ruwa ne? To ruwa na farko ana nufin wanka yana tabbata ne daga fitar ruwa, shine alma'u min alma'i, ana yin wanka ne sababin fitar ruwa. To amma ba za ka fahimci hadisin ba sai ka ji menene dalilin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, to sannan sai ka ga karatun ya fito ƙarara. Yace kana shashin sahabbai sun kasance suna zaton wajabcin wanka yana tabbata ne da wato yin jima', baya ganin wajabcin yin wanka daga mafarki. Misali, idan mutum ya yi mafarki yana tarawa, saboda haka har ta kai wani abu ya fita daga jikinsa a mafarkin, saboda haka sai ya farka, to sai yake ganin wannan ai normal ne, wannan normal ne, ba sai ya yi wanka ba ai, tunda a mafarki ne ba a fili ba ne. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da sahabbansa cewar wato shi mafarki fa in dai ruwa ya fita, shi ma yana wajabta wanka ko da a mafarki ne. Shine alma'u min al-ma'i, fitar ruwa ko da a mafarki ne to yana wajabta a taɓa ruwa, ma'ana yana wajabta a yi wanka. Wajibi ne a yi amfani da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa wanda za a yi wanka da shi sababin fitar wato mani kenan. To wannan hadisi an samu ruwayoyi da suka nuna cewar hadisin an shafe shi. Wala Allah shi yasa shi Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya kawo shi a farkon wato babin. Da ya kawo shi kuma sai ya kawo wani hadisi wanda yake biye da shi dan mutane su san hukuncin kowane hadisi. Shine hadisin da yake gaba. Ya ce, amma kafin mu karanta shi, a nan ya kuma kawo wani hadisi cewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura wa wani mutum daga mutanen Madina, ana ce masa Itban bin Malik. Sai gashi ya zo kansa yana ɗigar da ruwa kamar ya fito daga wanka kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'allana a'jalnaka, ta yiwu mun maka hawan badde, ma'ana ta yiwu mun tura ka zo kuma alhalin kana tare da iyali. Sai ce haka ne ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai shi basirun ne bisirul gaibi qabla kiyani alaihi salatu wassalam, ba wani abu da yake buyan masa, Allah ta'ala ya yi masa komai. To sai dai kuma yana mu'amala ne a matsayinsa na manzo da abin da yake na zahiri. Wani lokacin kuma sai ya gwada wa sahabbai matsayin nasa dan a san yana da wannan matsayin. An fahimta? So amma in ya nemi su mu'amala ta matsayi a kowane lokaci, to ai ba za su iya dinga zuwa ba ai. Yau amma aka ɗan yi musu bashariya, to ita wannan bashariyan aka maka ita sai ta ɗan mantar da kai hususiya. In ta ɗan mantar da kai hususiya sai ka ɗan iya sakewa ka yi mu'amala. Amma idan ba haka ba aka ce za a yi maka mu'amala ta hususiya a ko da yaushe, to ai sai ka dinga ɗare-ɗare. An fahimta? Wai Ibnu Taymiyyah yana gaya wa almajiransa cewar idan kuka shigo wurina ina ganin wasu abubuwa a fuskar ku, amma dai bana gaya muku. Sai almajirinsa Ibnu al-Qayyim al-Jawziya ya ce ai da zaka gaya mana haka lakana ada'a ilal istiqamati, ai da ya sa mun samu daidaito, mun samu istiqama. Sai ya ce ai idan zan dinga gaya muku ba za ku iya haƙuri da ni sati guda ba. Kai ne ka je kai wani abu a ɓoye, ka zo sai ya gaya ma, ya ce wani kuma yanzu kaza kaza. To sai ka san yanzu mutumin da kake zaune da shi da abin da ka je kai in ka zo zai maka zance, ai kaga zai ka gudu ka daina zuwa gurinsa. An fahimta? So ita kususi dole sai an yi ta. To saboda haka ita kususiya ko Allah ya yi maka ita a nan gaba, to ka dinga zantar da mutane, kai shiru, kai mu'amala da su a zahiri. An fahimta? In ba haka ba lamari sai ya kwaɓe. Kai mu'amala da su a zahiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi mu'amala da sahabbai a zahiri. Wani abin da yake nuna musu na matsayi dan koyarwa ne, dan sanarwa ne, dan matsayin nasa wajibi wanda ya wajaba a san shi wajibi a sani. An fahimta? So kamar in yana tsaye haka kawai ya nuna kamar zai ciro inibi a aljanna. An fahimta? Kaga wannan ai yana gwada matsayi, muƙami ne wannan babba. An fahimta? So da makamantan irin wannan, ya zo ruwa ya sa hannunsa ruwa ya dinga zuba, ai kaga duk wannan kususiya ce. Amma yanzu wanda aka zo ba ruwa a hanya, ba ruwa, saura ruwa bai fi tasa guda ba, aka kawo ya tsoma hannu a ciki, mutane gwammai suka sha, suka yi guziri, suka shayar da dabbobinsu, mai alwala ya alwala, duk buƙata ta ruwa aka yi. Yanzu wanda ya yi wannan, kana tunanin kuma a ce wai gashi ana ta, wato ana jin yunwa, an rasa yadda za a yi, an kai kwana da kwanaki ba a ci ba. An fahimta? To kawai dan a nuna mu'amala. To idan kai ka shiga irin wannan yanayin, ya ya kamata ka yi? Sannan kuma a sakko da bashariyar, dan dai cewar shi basharu ɗin ne, Sai dai kususiyar kuma da aka yi masa, amma dai kusancewar akwai bashariya a tare, dan ba mala'ika aka turo muku wanda la ya'kuluna wa la yashrabuna ba. An fahimta? Yawwa, da haka a Khandaku sai aka zo wai ana jin yunwa, sahabbai saboda jin yunwa da rashin abinci ga aiki ana yi, wai dan ka ɗan ji nauyi a cikinka sai suka ɗaura duwatsu. Ko da suka ɗaura duwatsu, da aka zo aka kasa fasa wani dutse ana haƙa ramin, sai aka je aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka gaya masa sai ya taho, da ya zo zai fasa dutsen, ya ɗaga abun fasa dutsen, sai aka ga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dutsen guda biyu ya ɗaura a cikinsa, su duk ɗaɗɗaya suka ɗaura, shi kuma guda biyu ya ɗaura, sannan suka gani. An fahimta? Yanzu wanda yake da wancan ikon Alaji ya sa hannu a ruwa ya dinga zuba. Anas dan Malik ya ce wallahi da ido na ga hannayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyar ruwa yana bulbula. Ya ce da ido na ga haka, ba labari ba. To yanzu kana tunanin kuma yanzu in ya so abinci yaya? Kuma nono ne nan aka kawo hadiya. Ko Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya fito hanya yana jin yunwa ta bala'i, yunwa ta kai ƙarshe ta yadda ya faɗa cewar yana tafiya yana ganin rami, yana ganin rami zai zaci rami ne, nan ko ba rami ba ne. Sai yunwa ce kawai ce sai ya yi mata takon rami sai ya ji ashe damdam guri yake. Ya ce wallahi haka na dinga yi. Ya ce sai ga ba kuɗi kuma ni ba zan iya, su ba za su iya roƙo ba. Da haka sai ya ce bari in je hanyar da sahabbai duk suke fitowa suke wucewa, la'alla wani ya ganni ya lura, ya ga halin da nake ciki, ya ga fuskata, ya yi min wani ɗauki. Ya zo ya zauna a hanya, yana zama ba wanda ya fara wucewa sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Yana ganinsa sai na Abu Hurairah sai ya tsaye da shi. Sai ya ce sai na tambaye shi tafsirin wata aya ta Alƙur'ani, kuma na san tafsirin. Ba tafsirin ne manufata ba, a'a, ya ga halin da nake ciki ya ka ɗauki. Ya ce wallahi Allah bai haska mai ba. Ya fassara min ayar, ya ce ga yadda take, ga abin da take nufi, ya wuce. Ya ce sai ga sai na Umar shi ma ya zo, shi ma ya tambaye shi, shi ma bai gane ba, ya fassara min ya wuce. Ya ce kawai sai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fito zai wuce. Ya ce yana gani na, ya ce fa'arafa ma fi wajihi wa ma fi nafsi. Yana gani na ya gane abin da yake fuskata kuma ya gane abin da yake zuciyata. Ya ce sai ya ce min ya aba hirrin, ya ce labbaika ya rasulullah. Sai ya ce alhiq, biyo ni kawai. Haka kawai ya ce masa Abu Hurairah biyo ni. Ya ce labbaika ya rasul. Kawai manzo Allah ya shige gaba ya biyo shugaba alaihi salatu wasallam. Aka zo gida. Ana zuwa gida manzo Allah sai ce akwai wani abu ne, sai aka ce eh, an ka hadiyan nono. To nonon nan dan mukurkuri ɗaya ne haka. Yawwa, saboda haka Abu Hurairah yana ganin bai wuce masa kwafta biyu uku haka a ɗan dawo hayyacewa saboda yunwar da yake ji. Da haka ana zuwa wani imtihani sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masha Allah an samu nono. Ce to ka je ka kirawo ashabu suffa ka ce su zo ga nono an samu. Ashabu suffa ɗin nan sun kusa zo 70. An ce su zo za a sha. Eh, ya ce wallahi ba dan biyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ce ba. Ya ce da na ce a ɗan fara bani ɗan kwarɓa. Ya ce to ya tafi yana da tunane-tunane a hankali, kaga murna ta koma ciki. Saboda haka aka kirawo su, da ya kira su suka zo, kuma kaga ai sai a fara da shi. Sai wanzu Allah ya ce Abu Hurairah ɗauki nonon nan. Da ya ɗauka aka ce to bawa ne ya sha. Eh, to ya ce haka aka fara aka bashi ya sha. Ya ce ya sha, ya sha, ya dam. Aka ce in ba wani, in ba wani, in ba wani, in ba wani. Ya ce sai da kowa ya gama sha ya ƙoshi. Ya ce wallahi nonon ne yana tsaye inda yake bai gama za abin da ya motsa, yana nan a yadda yake. Ya ce sai wanzu Allah ya sallah ya kalle ni, sai ya ce a wahirin, ya ce saurawa, ya ce saura ni da ku ya rasu. Ya ce to sha. Ya karɓa ya sha, ya sha, ya sha, ya sha. Ya sai alkunya ya ce ya Rasulullah, ya ce a ka sha dai. Ya ce ya koma ya sha, ya sha, ya sha. Ya ce ya kuma da shi. Wazala zai ce a ka sha dai.
Ya kuma karɓa ya sha yayi damdam. Manzo Allah sai ce ka sha dai. Ya ce ya Rasulullah, ba inda nono zai shiga a tafi, an yi full tanki sosai. Ya ce sannan manzo Allah sai ya karɓa yana sha sai duk ya shanye duka. To yanzu kaga wanda Allah ya masa wannan, a ce kuma wai ko an yi, Nana Aisha ta ce sai a yi wata 3 ba a ɗora, sai mu ga jinjirin wata 3 ba a ɗora girki ba, kuma gashi har an ji yunwa har ta kai an saka dutse a ciki saboda a ji nauyin jiki. To wannan wato shi yasa sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wuyan sha'ani ne da shi. A karatu haka gatse gatse wallahi ba za ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole sai ka zauna gaban wanda suka yi ibada, suka risina, suka nutsu da sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam sosai, to sannan sai su dinga wayan maka da kai. Amma an ka gano wani karatun wallahi halaka za ka yi, wallahi halaka ka zai shi karatun. In ka gano shi ka tafi da shi batse batse a zahirinsa yadda yake a sha'anin shugaba, sai ka halaka. Sai kana kallon kowane, sai kana kallon wannan maganar a wane matsayi yayi ta, wannan maganar kuma a wane matsayi yayi ta, alayhi salatu wassalam. Akwai wato maƙamatu da yake da su iri daban-daban, kuma kowane maƙami akwai irin maganar da yake yi wanda sai ka gane cewar yaya ne al'amarin. Amma sha'anin girman shugaba ya wuce da yadda ake tunani. Kaga nan shi wannan ana zuwa kawai ya gaya mai abin da yake faruwa ne. Kawai mun zo maka kana tare da iyali. Sai ce haka ne ya rasu. Sai manzo Allah ya ce to in aka yi maka gaggawa irin wannan, to babu wanka a kanka, alwala za ka yi. Ma'ana ana tarayya ga iyali ba a kai ga biyan buƙata ba, sai mutum wato ya tashi irin wannan, to shikenan alwala kawai za ka yi, ba sai ka yi wanka ba. To wannan matsalar sai shi Alhafiz Ibn Hajar ya fara kawo ta a gaba, kuma sai ya kawo wani hadisi wanda yake nuna cewar wannan hukuncin an shafe shi. An fahimta? Domin ko in ka je Muwaɗɗa ma ƙarara za ka gani ko idan taqal khitanul khitana faqad wajabal gusul, ko yawwa da idan taqal khitana ne faqad wajabal gusul, idza massal khitanul khitana faqad, haka dai da riwayoyi makamantan wannan. To amma dai shi wannan hadisin da aka fara kawowa shine ya ce jumhur sun tafi cewar wannan fahimtar an shafe ta. Wannan fahimtar an shafe ta cewar wato idan mutum ya yi tarayya da iyali bai kai ga biyan buƙata ba, ba wanka a kansa, an shafe ta da wanka a kansa, saboda wannan hadisin da za mu karanta na biyu shine gashi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga Abi Hurairah Allah kara masa yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jalasa baina shu'abi hal arba'i, idan wato mutum ya zauna tsakanin gabbanta mace kenan guda huɗu, su wannan shu'abi hal arba'i, thumma jahadaha, sannan ya wahalshe ta, faqad wajabal gusulu, wanka ya wajaba, ko da kuwa bai kai ga wato biyan buƙata ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun gama akan ingancin hadisin. Waza da Muslim, Muslim ya ce ya ƙara a riwayarsa wa illam yanzil, ko da bai yi inzali ba. Kaga maganar ta fito. Kaga wancan hadisin na alma'u minal ma'i, kaga kenan an shafe shi da ma'anar da muka faɗa ta daga baya. Amma idan ma'anar farko ce wadda aka ce idan mutum ya yi mafarki har sai ya yi inzali a mafarkin, shi ma sai ya wanka, inda wannan ma'anar ce kaga hadisin yana nan lafiya lau. An fahimta? Amma da ma'ana ta biyu an shafe shi. An fahimta? Wannan hadisin ya shafe shi, kuma shine abin da jamhur na malamai suka tafi akan haka. Saboda haka kuma shine akan abin da jamhur suka tafi, shine abin da za a yi aiki a kansa. Hadisin ya nuna mana an so yin kinaya cikin abin da faɗarsa ƙarara akwai kaman alfasha alfasha a ciki. An fahimta? Yau ba daidai ba ne ka ji ana cewa ai ko menene fiƙihu ba kunya, ko fiƙihu menene ba wannan, a'a ba gaskiya ba ne ba. An fahimta? Yauwa akwai duk abin da idan an yi kinaya za a gane, to a yi wannan kinayar. Ina ba ta an fahimta.
Yauwa, ba daidai ba ne. Shari'a tana koya kinaya da ladabi wajen ambatan wasu abubuwa ƙarara, ba a san haka, an fahimta. Sannan wannan hadisi ya nuna mana wajabcin yin wanka, wato idan an yi tarayya da iyali, ko da kuwa ba a kai ga nuzuli ba, ma'ana ba a kai ga yin inzali ba. Wanka ya wajaba kamar yadda hadisan da suka zo a cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik duk suka yi nuni zuwa haka. Wa an Ummi Salamata anna Umma Sulaimin wa hiya mar'atu Abi Talha qalat, an karɓo daga Ummu Salama. A oke, mun tsallake wani. To ni nan wa an Ummi Salama ya kawo min, wanne ne wa an Anas din? Yawwa, akwai wa an Ummi Salama sannan wa an Anas. Ko na Anas din ya fara sa muku sannan ya sa muku wa an Ummi Salama? Eh, na Anas din ya fara sa muku. To bari mu fara shi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda, a Subul Salam nan ma gashi na Anas din ya fara kawo. Allah ya ƙara masa yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fil mar'ati, a sha'anin mace, tarafi manamiha ma yarar rajulu, ta ga irin abin da namiji yake gani a mafarkinta, ma'ana ta yi mafarki irin yadda namiji yake yin mafarki, kuma ta tashi ta ga ta yi inzali. Ƙala ya ce tagtasilu, ta yi wanka. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim sun gama akan ingancinsa. Zada Muslimun, Muslimin ya ƙara, fa qalat Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce wa hal yakunu hadha, shin hakan yana kasancewa ya Rasulullah, mace tana iya yin wannan? An fahimta, tana iya yin mafarki? Ƙala na'am, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, to tana iya yin mafarki ko kuma a'a tana iya wato yin inzali? Sai ya ce eh, tana yi. Fa min aina yakunu shabahu, to ta ina ɗa yake kama da uwa ko yake kama da uba? Ai ta nan ne. Ka ji wani likitanci wani na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai fa min aina yakunu shabahu, to kamanceceniya ta ina take kasancewa? Ai ta nan kamanceceniya take kasancewa. To ya kawo muku na Ummu Salama din? Bai kawo shi ba gaba ɗaya ko? Bai ka hal inna la la yastahi min al-haqq fa hal ala al-mar'ati al-ghusl idha talamat? Sai wa na Aisha. Na'am. Na'am. Lallai fa bai kawo muku shi a nan. Kuma wannan hadisin shi ma yana cikin Bulugu. To bari mu karanta shi, duk ɗaya yake da wannan, sai mu tsallaka bayani. An Ummi Salama anna Umma Sulaimin wa hiya mar'atu Abi Talha. An karɓo daga Ummi Salama cewa Ummu Sulaimin matar Abu Talha qalat, tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah alaika sa, inna Allah la yastahi min al-haq, Allah baya shayin faɗar gaskiya, wane mutum. Fa hal alal mar'atul ghusl idha ihtalamat, mace idan ta yi mafarki za ta yi wanka? Qala na'am, sai ce eh, idza ra'atil ma'a, idan ta farka sai ta ga ruwa. Alhadith, hadisin ka karanta shi da tsawo, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Kaga duk iri ɗaya ne da wannan na Anas din, wataƙila wannan dalilin ne yasa ya ɗauke. Eh, to Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai suranta jarirai a cikin mahaifa, ko ajinna is antum ajinnatun fi buduni ummahatikum, ko kuna cikin, kuna yan jarirai a cikin mahaifanku, mahaifan mata, mahaifanku mata. Allah shi yake surantawa yadda ya ga dama. Wani lokacin ɗa sai a ga yana kama da uwa, sai a ce da Hausa kaman an yanka menene, kamar an tsaga kara. Yawa, eh, kamar an tsaga kara. Wani lokacin sai a ga yana kama da, wato ba baban yake kama da shi ba, ƙanin baban ko wan baban, haka sai a ga a cikin baffofinsa su yana kama da wani. Wani lokacin sai a ga uwarsa yake kama da shi, ɗan ko ƴar, sai a ga yana kama da ka kalle shi ka kalli mahaifiya. Wani lokacin kuma a'a, a cikin rafanin ƴan uwan mahaifiyar ko mata ko maza sai ya yi wata, sai a ce ai ina ganin sa wannan na san ɗanki ne, ya ce a'a ba ɗana ba ne, ɗan ƙanwata ne, ga yadda muke da ita ko. To me yasa haka take faruwa? Sai manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, shi an nuna masa, yawwa, ya an nuna masa ya sai ce to inda kama take kasancewa, duk ruwan halittar wanda ya fi yawa a mahaifa to kamar sa za a haifa ko kamar danginsa. Shi ne kawai magana. Duk ruwan halittar wanda ya fi yawa, in na mace ya fi yawa to ɗa zai yi kama da uwar.
ko dangin uwar. Idan kuma na namiji ya fi yawa, to ɗa zai yi kama da dangin uba ko uban. An fahimta kai tsaye. So akwai wani balarabe, wani sahabi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi balarabe matarsa balarabiya, kawai amma ya suka haifo ɗa baƙi. Yawwa, sai ce sai zai tada rigima. Sam sam bai, wallahi bai yadda ba. Eh, to Allah ya sa shugaba yana nan sallallahu alaihi wasallam, sai je ya kai je, sai ya Rasulullahi alaihi salatu wassalam, ni ga ni balarabe, matata balarabe, amma ta haifo min baki. Iya nan ya tsaya, amma shi shugaba ya fahimci maganar. Sai ya ce masa, to kana kiwo? Sai ya ce ina yi. Kaga sai kaga a to ni ga zancen da na so kuma an ɗauke ni wani abu. Sai kana yin kiwon raƙumi? Ya ce akwai. Ya ce to akan sami wato jajawur, kuma a sami baƙi, kuma a sami shi, akan samu shi wannan ja ɗin ya haifi baƙi ko kuma baƙin ya haifi fari. Ga ƙwarai kuwa ya rasu da ana samu. Sai ya ce musu to ta yaya ake samun haka? Sai ya ce la'allahu naza'ahu irqun. Ai ta yi shi in ka ga raƙumi ja ya haifi raƙumi fari, to ba mamaki shi a kakannin kakannin raƙumin wannan to akwai fari, shine jijiya ta jawo shi. To sai aka yi ce to kai ma ɗanka jijiya ce ta kai ma ce yawwa, kai ma ɗanka jijiya ce ta jawo shi, kai ma ta yiwu a kakannin kakannin naka ko yawwa ko ita nata shine aka jijiya ta jawo aka haifi. Shikenan sale ale ya tashi ce a haka ne kuma ba yawwa, sai ya tashi ya tafi. To da haka ka ji ta inda ake samun kama. An fahimta? Yawwa, kowanne ne ya rinjaye to sai ya zama wannan layin zai yi. An fahimta? Kuma Al-Qurtubi ya faɗi da wanne ma ake halittar ƙashi, da wanne ake yin nama. A na mace ne ko na namijin ne ake yin ƙashi da shi ake yin menene, na mace kuma a yi nama. Duk komai da abin da ake yi na ɗan adam, wannan na uwa za a ɗauka a halicci abu kaza da kaza da shi, na namiji kuma a halicci abu kaza da kaza da shi. A cakuɗe yake haka, za a cakuɗa sai a iya haka yake, haka yake, sai an yi wannan tasirin a lallai sai abubuwa sun maimaita. Eh, sai abubuwa sun maimaita. Shi yasa kam ake cewa takhayyaru linufikum fa innal irqa dassasun. Eh, ku yi zaɓi saboda ku yi zaɓin inda za ku aje zuriyar, inda za ku yi dashen wato zuriyar, domin ita tasirin jijiyar nan lallai akwai shi. Eh, sai an jawo. Har ma malamai suna cewa ita mace ɗanta na farko babanta take haifa. Malamai sukan faɗa haka, ba dai hadisi ba ne, amma suna cewa mahaifinta take haifuwa a ɗan farko, mai halinsa da shauransu da shauransu. To dai ban san ingancin abin ba, amma dai malamai suna faɗa. Yawwa, saboda haka to wannan an fahimci wannan matsalar. Kaji wani likitanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewar shin masu a lokacin ma ba san cewar hakan kamar ruwa yana fita daga jikin mace ba, sai shi da take tambaya shin hakan yana faruwa? Ce ƙwarai ko, ai ga ma yadda tsarin yake, ɗa ma ana haɗa shi da ruwa biyu ne, ga yadda za a yi in wannan yayi yawa na wannan ne, in wannan gashi gashi. To wannan hadisin ya nuna mana wato mata sukan iya yin mafarki kamar yadda maza suke. A mace ba za ta yi wanka ba idan ta yi mafarki har sai ta ga wato ta farka ta ga ruwa. Sannan tabbatar da cewa ɗa yakan kamanci babansa ko kuma ya kamanci babarsa wani lokaci. Ruwan duk da ya rigayi wani a tsakanin guda biyu, to wannan kama take kasancewa ta nan. Sannan na huɗu, halaccin mace ta yi fatawa akan abin da ya rikice mata na lamarin addininta. Abu na biyar kuma, yadda sahabbai mata na Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suke da kwaɗayin wato su fahimta a cikin addini, abin da ba su gane ba sukan tambaya. Wani zubin su sa ɗaya daga cikin iyayen mu muminai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su gaya musu cewa su tambayan musu Annabi sallallahu alaihi wasallam menene kaza, menene kaza, to sai su ba su amsa. Saboda haka ina ga mu kwana a nan ko insha Allah. Ai mun yi hadisi wajen guda biyar ko guda uku ko yayi. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah.